An tona asiri, da alamu ƙarshen Rarara ya zo a siyasa. Mai bakin kiss ta tona asirin Dadi na Kowa ɗan luwaɗi ne. Ana ta cece-kuce a masana'antar Kannywood da masana'antar TikTok tun bayan da Rarara ya ƙaddamar da wata sabuwar tafiya. A halin yanzu dai wannan sabuwar tafiya ita ta jawo cakwakiya. Inda wannan cakwakiya dai shine Aminu J Town ya fito midiya inda ya kira Rarara, sannan kuma ya ba da wasu bayanai dalla-dalla. J Town ɗin da ya yi bayanai kan abin da Rarara ke na sabuwar tafiya da yake buɗewa da kuma irin wulaƙanta 'yan TikTok da aka yi a wannan wurin taro, aka fifita 'yan Kannywood, wanda hakan ne fa ya jawo Aminu J Town ya shigo rikicin. Sannan kuma Aminu J Town ya faɗa wa Rarara cewa baya goyon bayan tafiyan kuma baya yi, wanda wannan abu ka iya sawa ya zama alamar cewa lallai siyasar Rarara ta fara taɓuwa, domin kuwa 'yan TikTok sun fara gaya mai maganganu anyhow.
Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, ka yaƙuri da wannan magana, ba rashin kunya zan maka ba. Ina ganin mutuncinka, ina ganin kimarka da darajarka. Amma a matsayinka na wanda ka yadda muna tare da kai kuma muna son ka, ya kamata mu dinga tunatar da kai wani abu. Zan yi magana akan mu'amalarka da Alhikima. Idan mutane ba su manta ba, a watannin baya akwai wasu maganganu da Alhikima ya fito ya yi akan 'yan masana'antar Kannywood, wanda wannan magana ta da hazo a wannan kafa ta social media. Wanda sanin kanmu ne Alhikima ya yi wannan maganan ne domin kare muhibba da daraja ta Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Shi yasa har a cikin maganarsa ya zunguri ƙeyar 'yan fim. 'Yan fim sun fito sun masa raddi, sun fito sun ci mutuncin shi, sun turo yara sun aibata shi, sun yi maganganu marasa daɗi a kansa. Wanda kai Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, kai ka ƙara umartar Alhikima cewa ya zo ya yi bidiyo ya janye maganar shi ya bada haƙuri. Duk domin biyayya da ganin kima da daraja da faranta maka, ya fito ya janye maganarsa, wanda fa wannan maganar da ya kansu gaskiya ce, kuma mu ma mun zama muna ɗaya daga cikin wanda muka ce muna tare da shi a wannan magana. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma ya bada haƙuri. Shi ya yadda ya ji kunya ya ɓata wa kansa domin farin cikinka da kare mutuncinka da yi maka biyayya. Amma abin da ya dame ni shine wa'annan mutanen da Alhikima ya yadda ya faɗa da su, ya ɓata da su domin kare naka mutuncin, yau su ne kake janyo su kuma jikinka kake ƙara haɗa su da Alhikiman nan, wanda ka san ba ƙaunar suke ba. Sannan an buɗe sabuwar ƙungiya jiya, 'yan TikTok 'yan uwana 'yan masana'anta ta sun gaya min an wulaƙanta su a wajen, saboda sun je suna zaune, 'yan gantali Titi College 'yan fim sun shigo, aka ce wai 'yan TikTok su koma baya, wai 'yan fim su koma gaba su zauna. Mutum bai fi mutum ba, ɗaukaka ba tafi ɗaukaka ba, daraja ba tafi daraja ba, haka kyamara ba tafi kyamara ba. Da kyamarar da aka siya miliyan 100, da kyamarar triliyan, da kyamarar da muke sawa a fuskan mu yi bidiyo irin wacce nake duk ɗaya ce, kyamara ce, duk ƙarya ce. An wulaƙanta 'yan TikTok ɗina jiya. Ni kuma matsayina na sarkin yaƙin 'yan TikTok, ba uban da zai taɓa 'yan TikTok ya ci gutsun uwarsa ba. An ce mun je a wajen taro, an ce 'yan TikTok su yi baya, 'yan fim su yi gaba. Ku sani babu waɗanda suke tsaya muku tsayin daka ba dare ba rana domin kare uban wani, su sun yadda a zagi uban sai 'yan TikTok. To wannan ƙungiya da aka buɗe, dama komai kaga ya zo TikTok ni nake sa masa albarka ya zama sahihi. Dole zan la'anci wannan ƙungiya, dole zan kalubalanci wannan ƙungiya, dole zan fatattaki wannan ƙungiya. Ba ma santa, ba ma ƙaunarta. Duk ƙungiyar da za a yi, in dai dan TikTok dan uwana dan masana'anta na ba zai ci abinci ba, ba za a bashi fawa da daraja ba, dole zan la'anci wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya bana tare da ita, ban kuma ƙaunarta. In ana so mu yi wannan ƙungiya mu sota, to a ba wa 'yan uwana 'yan TikTok dama su zama su ne shugabanninta, 'yan fim ɗin nan su zama su ne masu mana shara da wanke-wanke da wanki. Wannan shine matsayarmu. Wannan ƙungiya da aka kaddamar da ita jiya ba ma tare da ita, kuma ba ma ƙaunarta, kuma za mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu rusa ta. Kuma ni ne shugaban ƙalubalantar wannan ƙungiya. Dalili na na faɗan haka shine ni ɗan TikTok ne, ba ɗan fim ba. Na fi kishin ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi ƙaunar ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi son in ga ɗan TikTok ya ci gaba akan ɗan fim. Zan yi magana ne akan wannan ƙungiyar da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya kaddamar da ita jiya. Ciyaman, akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da nake so ka sani. Wayannan mutanen da kake ƙoƙarin ka ja su jikinka, duk duniya baka da masu zagin ka sama da su. Lokacin da aka sace mahaifiyarka, a cikin su akwai wanda suka dinga cewa Allah shi kara a bayan fage. Babu uban da ya iya fitowa social media a cikin su ya kare ka. Akwai wanda suke ta zagin ka tsawon shekara da shekaru cewa kana ɗaukar su ne kana zuwa kana neman kuɗi da su. Ina da yaƙinin wannan magana ce ta dawo ma kunne, ka watsar da su ka janyo 'yan TikTok.
Irin su Yusuf, su AK, su Bash da sauran yaran nan da suke tsayawa tsayin daka domin kare mutuncinka da muhimmanka. Babu dare babu rana aikin ka suke yi. Yaran nan duk wanda ya zage ka sai sun yi fata-fata da shi. Saboda sanadin yaran da ka tara ya zama yau a social media ana tsoron aka ka a zage ka. Saboda an san ka tara dakarun da ba sa ji ba sa gani a kanka. Yau siyasa ta tunkaro kai, ana dab da za a ci moriyar siyasa. Yanzu mutanen da suke zagin ka aka sace mahaifiyarka suka fito suka ce Allah shi kara, ba wanda ya iya fitowa ya maka jaje. Wayannan mutanen su suke zagin ka tsawon shekaru, suke cewa amfani kake da su. Amma an ajiye yan uwanmu yan TikTok, an sake ɗauko wayannan yan gantali titi kwaletin, an ce an gabatar musu da ƙungiya. Wanda a labarin da na samu a wannan ƙungiya, yan TikTok ɗin da suka yi wahala a wannan gida, babu wanda aka ɗauki wani matsayi gwaggwaɗa aka wasa. To ba ma tare da wannan ƙungiya. Kuma daga yau kusa ni ne sarkin yaƙin yakar wannan ƙungiyar, ba kuma dan komai ba, saboda ƙungiya ce da ba an yi ta dan talaka ba ne. Hasali ma ƙungiyar nan so suke su tallata mana wannan tsinanniyar gwamnatin da ba ma son ta, ba ma ƙaunarta. Ana kashe mana yan uwa a ko ina, ana zaluntar mutane, arewa babu tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba makaranta. Mu yanzu ma ba ma buƙatar ruwa da makaranta, a ban mu mu zauna lafiya. Amma wannan gwamnati ta kara tsare dukiya da rayukan al'ummar mu. Kai, wannan ƙungiya ta Triple R, Allah ya tsine ma triple ɗin, amma R ɗin sanadin sunan ka ne ciyaman yana da alaƙa mai kyau da kai. Ban zagi R ɗin ba, amma kalmar take gaba ita ma gutsun uwarta. Ba ma san wannan ƙungiyar. Kuma Rara ka sani, ba za a iya zagin ka dan fim ya fito ya kare ka ba, ba za a iya taɓa mutuncin ka dan fim ya fito ya kare ka ba. Shi kullun ji yake shege ne shi. Mu da dama tarbiya bai ishe mu ba, ba mu da mutunci, ba ma ji ba ma gani, zagi bai damu mu. Da zagi da yabo mu duk abin da muka ɗauka kalma ɗaya ce. Wallahi tallahi ka koma ka riƙe yan TikTok ɗinka, ka fita sabgar wayannan yan fim ɗin. Ka koma ka riƙe yan TikTok, yaran da suke ma wuya dare da rana, suke binka cikin rana da wuta da sanyi. Ka ajiye wayannan yan gantarin. Bayan zaɓe zagin ka za su ce ka nemi kuɗi da su, alhali sun san da su da babu su duk ɗaya ne. Shawari nake bayarwa, bidiyo na ɗaya kenan, zan yi guda tara.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Bakin Kiss ta tona asirin Dadi na Kowa. Mai Bakin Kiss dai kowa ya sani cewa bakinta na jaɓa ne, ba ta taɓa faɗan alheri akan wani ba. Wanda hakan ne ya jawo cece kuce inda ta saka wani yaro mai suna Dadi na Kowa a gaba. Shi dai wannan yaro Mai Bakin Kiss ta yi zargin cewa kuma ta bankaɗo asirinsa kan cewa yana zuwa Abuja, sannan kuma yana yin harkan luwaɗi. Wanda hakan ne fa ya sa yaron shi ma ya fito social media ya zazzagi Mai Bakin Kiss ɗin, inda ya ce mata ita ma ba mutumiyar kirki ba ce, tana karuwanci da sauransu. Wanda idan mutum ya nutsu ya ji gaba ɗaya, kamata hukumomi su ɗaure 'yan TikTok ɗin da suke irin waɗannan baɗala, domin kuwa ba daidai ba ne ku fito duniya ku dinga tona juna asiri, ko da kuwa hakan da gaske ne bai dace ba.
Wallahi kun ganni ina net ɗina ma ban fito daga cikin net ɗina ba. Wannan da kuke gani shine Dadi na Kowa ɗan Kaduna, wanda kwanan nan ya je Abuja aka ci ta kashinsa mutum uku 500,000. Ya koma daga baya ya musu bil. To bari in gaya muku, yana da cutar kanjamau. Na rantse da girman Ubangijin da ya busa numfashi. Dadi na Kowa yana da cutar kanjamau, a kiyaye. Masu luwaɗi ku daina ɗaukar shi, kuma bil yake mu na miliyoyi, in baka bashi kuɗi ba ya buga ma wuka. Sannan sunan babarsa Adama Jima'i, tsohuwar karuwa ce tsinanniya. Allah ya ɗora miki masifa alfarma Annabi. Kuma uwar da ta haife shi ma ga ta na kafa hotonta. Yara ƙananu 'yan shekara 10, 'yan shekara 5 take ci, lesbian take. Sannan Dadi na Kowa kwanan nan aka ja shi ya je Abuja aka ci ta kashinsa mutum uku 500,000. Ya koma ya musu bil, ya je bil ɗin ɗayan ya ce tun da ya jima'i, tun da ya luwaɗi da shi ya ɗauki wata tsutsa yake ta fitsarin tsutsa. To maza a kula, ga tsafi ga ƙanjamau. Wannan shine bidiyo na na farko na ƙarshe akan Dadi na Kowa ɗan Kaduna. Akwai wasu mata a gefen ka da suke cewa sun tsane ni. To Allah alhamdulillah, in dai ku ba 'ya'yan sunna ba ne, in dai ku ba 'ya'yan zina ba ne ba, dan Allah dan Annabi ku fito gaba da gaba ku ce kun tsane ni, ko ku gwada yin bidiyo. Tsinannu, mutsiyata, karnuka, 'ya'yan karnai. Dadi na Kowa yana da cutar kanjamau, babarsa 'yan lesbian ce, kanwarsa mace karuwa ce. Sannan matsala ta biyu, ita ma tana da kanjaman. Babarsa ma tana da cutar kanjaman, sannan lesbian take, sannan karuwa ce, sannan ba ta hanyar sunna ta haife shi ba. Wannan shine bidiyo na da shi na farko na ƙarshe. Sannan maza a kula, masu yin luwaɗi da shi bil yake. Kai luwaɗi da shi ya ɗaya an shi manyan kuɗi a hannunka, ya jefa ka a masifa, ya talauta ka. Mutsiyaci, tsinanne, kare ɗan karya, fasiki ɗan fasika, mazinaci ɗan mazinaciya. Kayi asara Dadi na Kowa, duniya da lahira.
Sha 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 bugi daji kuma ni da ni ko.
Dan gutsun durin uwarki, dan kin kira ni kin ce kina so in yi amfani da ke, na ce ni ba zan yi amfani da ke ba. To da mun tuba shi haka yake. Na ce ni ba na son ke. A haifa fa kin haife ni, tsohuwa ce ke fa, asalin tsohuwa. Karuwancin ma ya daina tun da kike a duniyan karuwancin ki. So ɗaya kika taɓa hawa jirgi aka iya inviting in Lagos. Dan me cin uwarki, ni ba na posta bidiyoyi na hawa jirgi da sai in nuna miki. Dan me cin uwa da ya haifi baban uwarki. Kuma kiran da kika min na danna recording da yake kira na daman tun da naga kin kira na san dole sai an yi haka. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki, rasa gindin da zan ci ma sai gindin ki. Ai guda na ya asara da cutan kanjamau ne ma zai kama ni dan uwarki. Ke ne ke da cutan kanjamau, ke da ke son abubuwan kiba tun kina kama da karya kika dawo kama da alade, shegiya da kikiya kawai. Ki fito ki min abubuwa nan ukun da na ce miki a wata ɗaya dan mai cin uwarki. Ki yi aure, ki fito ki nuna min takashin ki a yaya yake. Sannan ki fito ki nuna min uwarki, mahaifiyarki. Ni ga gani na nuna nawa dan mai cin uwar. Ni kuma a ko yanzu na je neman aure za a bani, ke ko ba za ki ba dangin da za su ba da aurenki a kanan ma a ƙauyen Kano. Ke ki shiga cikin garin Kano sai Daurawa ya ci baban uwarki da ya haifa uwarki, sai an kore ki a Kano. Shegiya da kikiya karya kawai. Ni kin ga bariki na ya rana, bariki na ya rana. Kin ga shago dan me cin uwarki, bayyana min naki a gida kike tallan ki. Kuma kayan ma da duk wanda ya sai maganin sanyin ta ya san me ya siya, bala'i da masifa ya siya. Dan uwarki, tunda na miki bidiyon gabana na ce maki ina son don uwarki, ba zan gaya ba ma.